Kuma a cikin kwalliyar zamani yau mun ɗauko muku wata nagartacciyar mata, 'yar zamani, 'yar kwalliya, 'yar gayu, wacce ba kowa bace da mu duba yanayin kwalliyanta a yau illa Rukayya Indimi, wanda ake kewa Ruky Mama. Ita wannan Rukayya Indimi ta kasance dai ɗaya ne daga cikin 'ya'yan wani attajirin ɗan kasuwa, watan Indimi, Alhaji Indimi, Alhaji Muhammadu Indimi. Saboda haka masu kallon mu, gare ku, ku zauna ku sha kallon kwalliyar Rukayya Indimi lafiya.
Mai kwalliyarmu na wannan satin, Ruƙayya Indimi. Ruƙayya Indimi ɗiya ce ga shahararren attajirin ɗan kasuwan Najeriya, wato Alhaji Muhammad Indimi. Ta kasance tana aure ne ɗa ga shahararren attajirin ɗan Najeriya, wato Usman Ɗantata. Sun kasance suna da shekara 6 da aure. A yanzu Ruƙayya Indimi mace ce mai farin jini kuma mai kwalliya a kowane lokaci. Ta kasance yawancin kayan sawanta lafaya ne da kuma atamfa, sai ƙananun kaya. A koda yaushe Ruƙayya Indimi ta fito cikin wani shige sai ya burge mutum, sabida a yanayin kwalliyarta da ɗaukan wankanta da alama dai tana son kalar fari a harkar tufafi nata. Lafaya kuma shi ma yana matuƙar mata kyau, sabila da asalin kayan sawansu ne na al'adar jihar Borno, wato Maiduguri. Haka zalika a duk kwalliyarta tana yawan saka sarƙoƙi na gwal, kama daga zobe, ɗan kunne da abin hannu, kuma suna matuƙar burge ta da kuma karɓan jikinta.